وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa, dukkanin mahalarta wannan guri, daga manya-manyan shehannanmu da ‘yan uwa almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a gurguje, saboda yadda na ga yanayi na lokaci, da kamar yadda ɗan uwa Dr. Umar Kani ya faɗa, ni ma na yi jotin abubuwa da dama saboda na ɗauka muhadara ce maftuha. To amma saboda yanayi na lokaci, watakila duka kawai ɗan ta'alikat za a tsaya a kai. Sannan abu na biyu, lokacin da wani abubuwa suka faru, ‘yan izala sai suka yi kalma ɗaya baki ɗaya, duk mun gani, suka yi gayya suka tafi Bauchi don su taimaka wa ɗan uwansu, su ba da goyon baya akan ta'addanci da rashin ladabi da yawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To daga baya wataƙila ko sun ga hudurar abin ne, ko kuma wataƙila suna jin tsoron irin tumbe da zai biyo baya daga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wasu ka dawo suna dan waken zagaye cewa eh, lallai sun yadda an yi su'ul adab, lallai ba a kyauta ba, amma dai wannan abin da aka faɗa asalin aƙidar su ne. Har ma wani a cikinsu yake cewa idan suka bari aka kai Dakta Alade ƙasa, wasu na cewa Dakta Jaki, amma fa jaki dabba ce mai daraja. Manzon Allah yana hawa jaki, jaki ne mai dabba ce mai daraja. Saboda haka wannan suna an cuci jaki. Jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya wafati, jama'a ku tsaya ku ji, sanda manzon Allah ya wafati, saboda takaici rijiya ya fada, saboda ya san girman manzon Allah, bakin ciki ba zai iya ci gaba da zama a duniya ba. To ka kira makiyin annabi da sunan jaki? Ai ba sunan da ya kwata illa ka ce Dr. Alade, saboda shi ne a addini ma Allah ya kalli halitta sai ya san abin da yake ciki mara kyau ne ya hana shi. Saboda haka ni ina kira ga yan uwa, dan Allah ya koma alade kawai. To sai suka ga fushin al'umma zai yawa, wai idan suka bari aka kai Dr. Alade ƙasa, to suna ganin nan gaba idan ɗan izala ya fito ya ce annabi bai san gaibu ba, sai a ce ai mai tisi. Wannan yana cikin hujjar da wani daga cikinsu ya faɗa. Abin mamaki, yanzu dan Allah daman 'yan izala ku kullun karatunku burinku ku taɓa ma'aiki, har kuna son ku kara wani saboda kuna da niyyar gobe ma za ku kuma taɓa annabi, kar a zo a taɓa shi, kuma a fake da tauhidin ƙarya. To a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko gaskiya ce ba a faɗin da sai an yi nazari. Yanzu alal misali, da irin wannan kalaman da suke yi yau, da zan ce ai Ibnu Taymiyyah nan da aka haife shi da jini kaza, duk dan izala daga jin wannan sai ransa ya ɓaci, ko ba ƙarya ne ba, mace ta haife shi da jini, amma saboda shi shafaffe ne, shi sai an yi ladabi, ba a taɓa faɗan sunansa sai an ce Shehul Islam. Allah ne saukar da aya akai? Yadda kake jin Shehul Islam ne, wani bai ma yadda ba. Sannan a addini, duk girmansa duk darajarsa a addini, wallahi rakiya yayo, dan in ka cire shi duk ba abin da ya samu addini, tunda sai da aka yi shekara 600 ana musulunci sannan ya zo. Shi ma ko kawai neman mafita yake kamar yadda ni da kai muke yi. Baya cikin wanda aka kafa hujjar su akan addinin musulunci, tunda an gama musulunci kafin ya zo. Amma yau kun ɗauka shine akan to abin da zan faɗa ni a taƙaice, ƴan uwa su kwantar da hankali. Ma'ana kwantar da hankali din ina nufin su ɗauka cewa wannan kadiyar ba ta wuce ba ne, kar a ji shiru. Ƴan uwa su kwantar da hankali sai inda ƙarfin masoya manzon Allah ya kare, kuma amsa a zuwa gare su. Wannan ba sabon abu ne a gunmu. Ɗazu Malam Abubakar Matsatai na ji ya ba da misali da Malam Abubakar Gumi, an jawo masa aya. Aya ce fa take magana akan fa wala tankihul mushrikati hatta yu'min, ba ta da alaka da mawdu'in, amma yana yi sai ya kwana ya ce daga wannan ayar za a gane gwara Kirista da ɗan ɗariƙa. To wannan abu ne a jikinsu, su duk inda suke suna da ƙaiƙayi, fi qulubihim marad, suna da raɗaɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk inda zaka yi faɗa da su zaka ji wani guri ne da aka kamba ma'aiki, to sai ransu yayi zafi, damuwarsa an kai shi inda bai kai ba, wal iyazu billah. Shi yasa Shehul Islamin kansa, tare da kaddara shi, tare da girman nasa, Shehul Islamin kansa yana yin magana akan Sayyida Fatima. Sayyida Fatima, Allah ya kara mata yadda, duk mun ji bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin damuwar ta shiga, ta yi ta rashin lafiya har ta yi wafati.
To a cikin littafinsa Minhajus Sunna da yake shi a raddi, sai shi'awa suke cewa Sayyida Fatima ta gina wa kanta wani gida, Baitul Ahzan, wani ɗaki ne a gidanta ba inda take zuwa. Sai yake yin raddi, sai yake cewa su fa waɗannan shi'awan, wa ha'ula'i yahkuna an Sayyida Fatima min huzniha ala nabi ma la yusa. Sun faɗi abubuwa wai ta yi ɓacin akan Fatima manzon Allah. Wa banal li nafsiha baitul huzn wa lam ya'uddu zalika naqsan. Yace hasana cewa wai ta gina wani gida ya baitul huzn. Sai ya ce ma a annahu, in ji Ibnu Taymiyya, sai ce ta raba da shi wannan bakin cikin da har aka gina gida wai dan bakin ciki, wannan bakin cikin ma annahu huznun ala amrin fa'itin lan ya'uda. Tana bakin ciki ne akan abin da ya riga ya tafi ba zai taɓa dawa ba. Manzon Allah ne wai amrin fa'itin lan ya'uda, abin da ya tafi ba zai dawo ba. Shi yasa duk yanzu da musu manzon Allah ya tafi, saboda haka ba zai yi amfani ba. Kuma a garin nan muna ji wani a cikin shugabanni a cikin wannan tafiya, ai mun afuwa, mu ba ruwanmu da kowa, amma kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, wannan haƙƙin manzon Allah ne. Idan baka fushi akan annabi ba, to ni ina ganin ka bincika zuciyarka, baka da imani. Wani a garin nan fa, don ku gane su kullun damuwar su ma'aiki ne, sai an mai da shi kawai albasharul adi. Wani a cikin su aka tambaye shi, kowa ya shiru ya ji fa. Aka tambaye shi, akwai wani gidan TV da suke karatu, Africa TV, kowa yana kalla. Aka raba kallahu, menene yasa mace idan tana al'ada ba ta yin sallah amma za ta rama sallah, amma in ba ta rama sallah ba, ba ta azumi amma za ta iya rama azumi, za ta rama azumi amma ba ta rama sallah, me dalili? Dan Allah me ya kamata malamin yufti ya bai a nan? Ba sai ya ba da amsa ba? Ana tambaye sa, wallahi babba ne a cikin su, yana fitowa sai ce to ka je kabarin annabi ka tashe shi ya baka amsa. Kowa ya ji, duk wani shekari ba dan yanayin lokaci ba sai mu sa kowa ya ji, saboda su ba su da maraini sai ma'aiki, kuma sai a samu ku ido haka ba. Idan baka da Hausa ko baka da amsa, wa ya ce maka zauna fatawa? Baka da amsa kai fatawa, baka da bakin magana, baka da wala ya kadu yubin, wa ya ce ka ba da amsa? Sai kan shiru. Amma gwatsan wannan kalmar wai ka je kabarin annabi ka tambaye shi, a gaba kuma sai ya ce ai Allah la yus'al, amma shi annabi ana tambaye sa. Saboda wannan raina hankalin wayan tauhidi, kara tauhidi, kara tauhidi yanzu yana nufin halasta janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kara tauhidi yanzu mu zaka ga ya tauhidi, duk ayar da ɗan izala yake kafa hujja da ita akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ya amfani ba, wallahi Allah yana magana da kafiri ne ba da musulmi ba. Duk kab Qur'ani, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, ko walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu. Kana bin aya za ga aya ba yas'alunaka anis sa'ati shi ayyana mursa. Kafirai ne ba su san Allah ba, sun damu manzon Allah. To me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yana son ya shata musu shi dan aikin Allah ne, wannan abin sai tambaya aikin Allah ne. Kafirai ne mulhidai, amma mu an haife mu a basanci tala tala kana mai da mu matsayin kafirai. Za ka koya mana ga iyakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan haƙƙinsa ne. To ba za ku jama'a ku tsaya ku fahimta, babu wani malami mu'tabari a musulunci da ya ja wannan layin cewa wannan gurin haƙƙin Allah ne, abin da Allah yake da iko a kai, wannan haƙƙin manzon Allah ne. Saboda wannan jan layin shine ma asalin shirkar da suke gudu. Yanzu idan ka ce wai wannan haƙƙin annabi ne, abin da yake fi ma ya ƙadiru alaihi, shin kana nufin manzon Allah yana da ƙudura zatiya bayan ta Allah? Haka ke nufi? Shi yasa ka bashi haƙƙi? Shi ma kinin Allah ne kenan. Allah yana allanta a ƙudurarsa, can kuma iyakacin manzon Allah kenan a ƙudurarsa. Akwai shirka sama da wannan? Wannan shi asalin shirka. Kai kana ya gina tauhidi, wannan tauhidin. Sannan idan kana jin wai wasu abubuwa ne kamar yadda suke faɗa, wannan abubuwa ne da su ne asalin rububiyar Allah ne yake ɓanta da su, kamar rayawa, kamar ba da arziki. Malam, wannan abubuwan kafin mu malaman ka sun riga mu faɗawa ma shehannai ba annabi ba. A nan zan ba da misali guda biyu. Abin da ya sani ba da misalai, ni ba amsa zan bayar akan waccan magana ta daga jaki ba, da bambanci. Dr. Alade. Gaskiya ne. Da bambanci akan abin da yake mas'ala ce ta ilimi da za mu tattauna ta, ka ba da hujja da bayar, da kuma mas'ala ta rashin kunya da rashin mutunci. Duk wanda ya zagi ubanka, zagi ubansa, shikenan. Yadda ya ji zafi kai ma ka ji zafi. To balle kuma ma'aiki.
Sanda kake shata mana layi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ai ba shi da iko a nan, saboda hadisin innahu la yustagasu bi, ba a neman taimako na. To nan abu biyu ne. Na farko, innahu la yustagasu bi, ka facir har abin da ka tabbatar din, saboda ai kun tabbatar da ana neman taimakon sa ne fi hali hayatihi, nan kuma yana raye ne da kansa cewa ka a nemi taimakon nasa, kaga kai contradiction. Sannan kuma na biyu, abin da muke da kudura a kai shine ba dai kamar rayawa da kashewa ba ko? To wannan fa abin da ke da ikon ne, munafiki ne Abdullahi bin Ubay. Sahabbai su ce mu je mu nemi taimakon manzon Allah ya ba mu amsa akan ya za mu da shi, ya ce innahu la yustagasu bi. Kaga inda ke da ikon ma a ruwaya ka bashi da iko kenan. Sannan kuma abu na uku, wannan hadisin jama'a, inda masana hadisai, hadisi ne a rarake duk gara ta cinye shi, ba ta inda ke da inganci. Isnadin sa awha min baitul Ankabut, hadisin Abdullahi bin Lahi'a ne. Sannan innahu la yustagasu bin ya saba ko hadisai rututu. Nan malam ya faɗi wani ɗazu, na ji malam Dr. Umar Kan ya yi ta'aliki akai cewa sahabbai har bayan wafatin manzon Allah zuwa suke har kabarinsa, duk da yake na ji suna tararaka akan wannan hadisin. To abin da ba da amsa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zan ba da amsa da gida don mutane su fahimta, don mu yanzu ba wani ke da hukunto. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ɗalibinsa ya ce a cikin littafinsa, ɗalibinsa ya ce wallahi in masifa ta same su, in bala'i ya musu tsanani, ba Allah suke roƙa ba, Ibn Taymiyyah suke dogonsa. Haka ɗalibinsa ya faɗa a cikin littafinsa Alwabilus Sayyib. Ibn al-Qayyim da lafazinsa haka ya rubuta: wa kunna idha ishtadda bina al-khawf wa daqat bina al-ard, duk sanda tsanani ya tsanani, bala'i ya bala'i, wa sa'at min az-zunun, zaton mu yayi muni. Dan Allah nan mawqifin nawayi ya manta da amma yujibul mudarra iza da ahu, amma ya ce wallahi atainahu, ba Allah muke kawai sai mu zo gun Ibn Taymiyyah. Da an zo gun Ibn Taymiyyah ba ma ai kaga annabi ne masu jawabi ayi tawassuli da addu'arsa, to shi Ibn Taymiyyah ayi tawassuli da ganin sa, fa ma huwa illa an narahu, muna hada ido shikenan sai ya tasa allantar. Amma kai kana faɗa akan a gaya manzon Allah yayi mana da damar da Allah ya bashi. To ƴan uwa, kamar yadda na ga ana nuna lokaci, maudu'i yana da yawa, amma ayi mun afuwa, zan cika da abu guda ɗaya da na ji ƴan uwa ba su faɗa ba. Jama'a, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin da yake shi a gurin Allah, wato ya wuce dukkanin abin da tunanin mutum yake faɗa. Duk wanda yake iyakance haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wai ko idan yana a raye ko wai abin da manzon Allah zai iya, to baki ɗaya ma muna a wani wadi ne, shi yana a wani wadi. Saboda shi kawai yana magana ne akan mutum mujarradul bashar, wanda buko muna magana ne akan wa ar-rasulu, muna magana ne akan manzo wanda yake hasken Allah ne da Allah ya turo mana, akan sa muke yin magana. Akwai hadisi da Darimi ya fitar a cikin Musnad nasa. Darimi ya kawo hadisin aji da kyau. Hadisin ma cewa yayi masa yawa babu unwani da babu ma akrama Allahu bihi nabiyahu ba'da mautihi. Wannan littafin hadisi ne, ba littafin dariƙa ba ne. Wannan babi ne da zai faɗi irin abubuwan da Allah ya karrama manzon Allah da su ba'da mautihi. Darajojin manzon Allah ne da baya a rayuwar duniya. Darimi ya kawo hadisi makamancin wannan, ya ce wata shekara fari ya faru. Wannan shekarar ta tabbayi ya nuna ita ce dai Amul Ramada, lokacin dai da ainihin shi a Imam Ibn Hajar yake faɗa Fathul Bari, Malikid Dar, sahabi ya zo, Zaid bin Hasil Muzani ya yi tawassuli da kabarin manzo. Wannan shekarar ce dai wani farin nan ya faru, wasu sai suka zo gurin ummu mu'minai sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, suka kawo mata kuka, fari ya faru, ana cikin kunci da tsanani. To sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, jama'a, sai ta ba da umarci, to abin da za ku yi yanzu, ku samu ruwan sama ba bata lokaci, izhabu ila qabr rasul sallallahu alaihi wasallam, ku tafi, ta buɗe musu, ku shiga ɗakin manzon Allah inda manzon Allah yake kwance, faj'alu bainahu wa bainas sama'i quwwa. Idan kun je ɗakin da manzon Allah yake kwance, a san yadda aka buɗe sama, yadda zai zamana hatta la yakuna bainahu wa bainas sama'i saqaf, ya zamana babu wani rufi tsakanin kabarin manzon Allah da sama. Sai da Aisha ta san Allah subhanahu wataala babu hanyar da zaka gaya wa Allah, Allah ya ji ka ya maka sai ta hanyar manzon Allah. Saboda haka saman nan tana kunyar wannan ƙasa, ta ce abu da kabarin nan a gan shi. Wallahi ana yin haka, ta ce fa fa'alu fa mudiru, daga mo da kasawa. Wannan yana cikin Musnad da Imamu Darimi, sunan babun ma kenan, ma akarmallahu bi nabiyahu ba'da mautihi.
In baka yarda da wannan ba, to abu na ƙarshe ai ma fa daga shi sallama. In baka yarda da wannan ba, ga wanda aka yarda da shi. Jama'a, karrama annabi bayan mutuwarsa ya ma wuce haka a gurinsu. Allah yana karrama hatta ga malamansu banda namu, hatta ga malamansu bayan mutuwarsu madadinsu baya karewa. Ina jin akwai wani tafi ko ya san shi, Ruh, ya ba da labarin ruhi bayan ya mutu ko? To a cikin Ar-Ruh malamin yake cewa Ibnu Taymiyya har bayan ya mutu duk mas'ala da ta rikice ta rabon gado ba wanda ke amsa sai shi bayan ya mutu. Wa zakara li ghayru wahidin mimman kana ghayra ma'ilin ila shaykh islam Ibn Taymiyya. Mutane da yawa 'yan adawa ɗan Taymiyya ba masoyinsa ba, haka bice gairu 'yan adawar sama duk sun gaya min cewa annahu ra'ahu ba'da mautihi wa sa'alahu an mas'alatin kanat tushkilu alaihi min al-fara'id. Mas'alar gado ce duk gari an kasa amsawa. Ibnu Taymiyya ya zo bayan ya mutu, saboda shi har bayan mutuwarsa ana neman taimakonsa, kuma fa ajaba bima huwa al-haqq was sawab. Dan Allah ga ya Ibnu al-Qayyim, a Ibnu Taymiyya wai manzo ne aka yi mai risala ta fita manzon Allah ne? Aftuni fi amri. Wannan abun akwai ayat tambaya a ciki mai ƙarfi, ko kuma annabin ne sallallahu alaihi wasallama yake da iyaka, Ibnu Taymiyya ba shi da iyaka. Allah ya fara mana san manzon Allah. Allah ya rusa waɗannan mutanen Dr. Alade da mabiya bayansa. Ina kira hukumomi wallahi su ɗauki mataki, saboda mashair na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, damuwa take cikin zukatan masoya manzon Allah. Wallahi yaƙin nan da ake yi na Rasha, asarar da aka yi bata kai wannan ba idan ya balle. Allah ya mana magani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi, kuma bayanai ne na tonan silili. Idan ka ƙi cin biri ka ci dila. Idan baka girmama annabi ka yi tawassuli ba, to ga can ka girmama dila. Me jam'in dila ne da yawa?